Kyawun duniya mai kyawun 'yan ruwa.
‘Yan mata sun ka gan cikin auren arziki, kin ko cancanta ya aure ki da arziki. Kin zamo jaruma, kin dace da zamani, kin dace da sirri, kin dace da sudanya.
Taho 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 taho. Taho ki nuna ƙaunar ki ga daga don kina tsammani. Kanki ya daɗo na kira ki ya mai tsuma mazaje. Kanki ya daɗo na kira ki ya mai tsuma mazaje. Kin wuce ana leƙowa da kai ta ƙofar gidaje. Allah ya baki ni in ya bani ke babu mai hana ni. Rana ba ta fito idan akwai hadari a sammai. Taurari ku koma gefe idan rana ta yi komai. Hasken rana yake so in babu ko ba mu yi sukuni. Tsuntsaye a bakin ruwa su je ni suna kiran ki. Sai na kasa kunne idan na ji wani ne ya matsayin ki. Sai na yi murmushi idan na ji suna ba mijin ki sai ni.
Dala ta cikin ɗan gida idan an bi ta a sannu. Ba abin da zan ce tun da faka kama ni a hannu. Kai ne a da'ira ta ta zuciya babu mai zuga ni. Tabbaci ka so sannu sannu shi ke shiga zukata. Shawara nake ya za a yi ne ranka in faranta. Halali ya ci so shi ne kai so inda babu rauni. Kai ko na sani ka riƙe ni kan babu kai da wasa. Kai ko na sani ka riƙe ni kan ba kai da wasa. Duk ana ta koyi irin na ƙaunar mata gasa. In mun yi magana mun gama kana sani yin tunani.
Da mutum ta kuma mararayi ni ba zai mutace. Ba hargitsi mun yi riko da so hankalin makwance. Da sannu sannu auren mu ya zo ni ta yin sukuni.
Rana ta fito ta wuce, wata ya tsaya a gunta. Wata ya wuce, rana ta fito ta mai wurinta. Tauraro ya fito ya haskaka kai ko ka haskaka ni.
Karatu fara.
Na'am ƙasaitacce, daga birnin Kano nake.
Jalla babbar Hausa, yaro ko da me ka zo an fika.
Ina kan dutsen Dala sai na ji baƙi sun kawo ziyara daga birnin Riruwai, suna faɗin wai ɗan sarkinsu ba shi da lafiya.
Wanne a ciki?
Marwan.
Mai kyawun duniya?
Shi fa, wai san da aka yi masa sai aman jini yake yi, an yi magani har an gaji.
Ki ce bokaye da malamai sun baje kolinsu.
Ai dole, ka san Marwan sarki na son shi sosai.
Kin ga rashin sani, da za a ɗebi kashinmu a jika a cikin kasko a bashi ya sha, to da ya warke.
Ko?
Tabbas, idan aka jika kashinmu aka bashi ya sha to zai warke.
Lallai, wannan shine ga magani a gonar yaro cuta za ta kashe shi.
Ai laifin bil'adama ne, sun raina mu mun tsuntsaye.
Ƙwarai, burinsu kullum su yanka kaji, agwagi ko tantabaru.
Ba su san cewa mu tsuntsaye muna da rana ba?
To, Allah ya kyauta.
Amin.
An gaishe ka ɗan mori, an gaishe ka ɗan mori.
Daga ina?
Daga fada ne. Mun sami wani bakon mai magani ne a gida.
Daga ina?
Daga birnin Kano yake.
To alhamdulillah. Wannan karan ina jin Marwana zai samu lafiya insha Allah.
Allah
ya wanda muke jin labarin kanan nan garin manyan malamai da waliyan Allah da sarakuna da suka riƙe addini.
Allah haka shi.
Insha Allah wannan karan ina jin za a samu lafiya. Yanzu ina shi yake mai maganin?
Ina wajen Marwan.
To abin da za a yi yanzu, a je a gyara wajen masaukin baki. A tabbatar an kula da bakon nan yadda ya kamata. A masa kyakkyawar sauka. Ni kuma zan shaida mai martaba in na isa.
An gama.
Ai yake in Allah ya da wannan karan za a
Gyara ki, gyara ki, gyara ki,
gyara ki, an gaishe ka samu. An gama ki da sannu mara. Da sauƙi.
Ya mai jiki?
Da sauƙi, alhamdulillah. An gaishe ka mai magani. Sannu mara, na baka lafiya. An gaishe ka mai magani.
Allah ya sa dace.
Kawo min sabon kasko.
An gama.
Sauri. Na baka lafiya mara.
Kana sa abinci ba? Ai ina da ƙyar da fara yake shiga ɗan azumi.
Ai zai jima ma ko ruwa bai sha ba.
Allah ya baka lafiya Marwan.
Allah ya baka lafiya mara.
Allah ya baka lafiya.
A kawo min ruwa.
Baka lafiya.
An gaishe ka mai magani.
Allah ya baka lafiya.
Sannu mara. Sannu mara.
Sha.
Ƙara, ƙara.
Sauri sha. Sha. Allah ya baka lafiya.
Ƙara, ƙara, ƙara.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Kun gani ba? Allura ina. Shamaki. Sannu Marwan. Sannu Marwan. Da magani Allah maka albarka.
An gaishe ka mai magani.
An gaishe ka.
Ai ni zan kai Za ka ko ni zan kai.
An gaishe ka.
An yi kamata in je ba mu da Allah ke
Inna lillahi wa
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An gaishe ka.
Na yi magana,
An gaishe ka.
A gare da ma ne magana.
An gaishe ka. An gaishe ka.
Sannu
Allah mun gode ma da wannan rana.
Alhaji.
An gaishe ka.
Allah saka da alheri.
An gaishe ka.
Allah saka da alheri.
Allah saka ma da
Allah ya kan malamin ka lafiya.
Kai ne wajen umma.
Allah ya kan malamin ka lafiya.
An gaishe ka.
Alhamdulillah.
Allah saka da alheri.
A kama sa aka ta shi kasuwar ka wannan sanyi. A tafi shi wannan jifa ne.
Ɗan almajiri, kamata yin shirya gaba ɗaya mu tafi can Kano domin kai ka zama ɗan uwana. Duk mutumin da ya ceci rayuwarka a lokacin da kake cikin halaka ya zama ɗan uwa a gare ka.
Na san da haka Marwa, amma magana a shirya da wakai su raka ni gida ba yanzu ba. Ni talakan sarki ne, duk abin da sarki zai yi na amince ya yi wa sarki na.
Na san da kanmu mun san mai martaba yana da daraja da mutunci a idon duniya. Saboda haka ka faɗi duk abin da kake so. Mulkin mahaifina tun daga yamma da Sahara har zuwa Bahar Leka duk ikonsa.
Na samu labari, ni yanzu abu biyu nake so kai mu. Ina so ka bani wannan zoben na hannunka, sannan ka nuna min kai mai ƙaunata ne. Abin nufi, duk lokacin da aka buƙaci wani abu da gare ka, idan an ce domin darajar ni ɗan almajiri, kai.
Wannan ai abu mai sauƙi ne. Kuma na yi maka alƙawari daga nan har bayan rai duk abin da aka ce in bari domin kai ɗan almajiri zan ba shi.
Na gode Allah bai ya ni.
Salamu alaikum.
Na'am, Zirga.
Kuma gode wa Allah.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Mun gode wa Allah ɗan sarki ya samu lafiya ya
Ya aka yi? Ɗan sarki ya samu lafiya.
Muku ɗan sarki ya warke mun ya samu lafiya mu gode.
Allah ya ba shi lafiya. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ya aka yi?
Muku ai abin da baki sani ba shine kisan mu aka yi masa kuma a nan gida.
A nan gida?
In gaya miki allura ɗari ba ɗaya da shige masa ciki.
Ka faro faro.
Amma ki kama bakin ki ki shiru.
Zan kame bakina zan masa linzami. Allah sarki Ziza ta, ɗan sarki ya samu lafiya. Allah mun gode maka. Allah abin godiya, Allah mun gode maka. Allah sarki Ziza ta.
Ɗan sarki ya samu lafiya.
Tun da ka tafi kuma shiru, ya jikin naka?
Na ainihin warke.
Sha, gashi kuwa ka rame.
Ko?
Sani Allah zai ƙara sauƙi.
Ni ba.
Na'am.
Me ake yi da maki?
Kisa mana.
Me ake yi da maki?
Kisa.
Me ake yi da maki?
Kisa. Kai wa Allah ka ga da ɗan almajiri wanda ka bai wannan zobe.
A ina kika samu wannan zoben? Kuma ya aka kika san ɗan almajiri da wannan kalamin?
Ba komai.
Ki yi wa Allah ki gaya min gaskiya.
Tun bayan tafiyarka da ka tafi baka da lafiya, sai da iyayena duk muka shiga cikin tashin hankali.
Duba ta sume sume da ita kamar tsoma kaza a ruwa.
To ka ji abin da ya faru.
Lawan wani irin shiri kuke wa bakin nan ne?
Ai malam gaya maka.
Gafaran ku dai, gafaran ku dai masu gida.
Mara da goshi.
Tafi tafi kenan.
Dan da zuwa.
Yawwa yawwa.
Yawwa. Yanzu kike tafi? Yanzu nake tafi.
Jiya na zo ba kya.
Malam ne ya tura ni gidan hakimi.
Malam Marafa?
A'a, goshi goshin alheri.
A yanzu Zuza ita ce goshin alheri. Ni ne ji wani abun da ibani mamaki, na ji abu kamar a mafarki. Wa Zuza da auren Marwana ɗan sarki?
Ai wannan kaɗan ga hukuncin Allah.
To a nema masa, a nemi tsari. Ha? Ya sai na gaya miki, ai shiga gidan sarauta ba a yin shi da ka. Ai shiga gidan sarauta ba zuwa kasuwar ƙauye ba.
Ai goshi addu'a muna nan muna kai. Kuma goshi mun ga ta mutane har jifa na an yi a garin nan. Wai aka ce mu ma yi ne za mu ci mu dan sarki.
Ba a cewa komai, a bar tuna baya wai gyartai ya ci sarauta. Bara ni ko maki kisa a baki.
Ni fa abin nan na jima ina mamaki. Ikon Allah. To, likafa ta ci gaba. Shatu? Ikon Allah. Lalle sarauta sarauta ce. Sarauta ko ta barayi ce sarauta.
Ai ban da zai taɓa rayi. Ai sata ai ba a baso ba ce. To, goshi ni zan fita.
To, a da lafiya Malam Marafa.
A da lafiya malam.
Allah ya fa.
Zo mu je daga ciki ƙara samun.
To sarkin fada, wannan abu namu ne, sarki ba shi da cewa.
Waziri, ai ba za a ce da maci dambu da sha ruwa ba. Ni kana mun tattauna da mutanen fada.
Sarkin fada, ni ko na so mai martaba ya gayyaci sarakunan duniya wannan biki.
A'a babura, an gayyaci sarakuna sai bikin naɗin sarauta, wannan ko bikin ɗansa ne. Za dai a gayyato manyan 'ya'yan sarakuna na duniya, an ware gidaje 77 domin saukar baki.
Kuma ya kamata a nemo wadatattun mawaƙa da makaɗa.
Sarkin fada, gari banza tururuwa ta yi gayya, bana ta ranar gara ita. Ai mawaka da makaɗa tun daga Damascus, Gaza, Habasha, Kufa, kai daga ko'ina ana so ko me suke su bari su wannan biki.
Kuma shi da wato kada in ji wani daga cikin baki ya yi kukan rashin miya, ballantana a ce yayi ne da yunwa da kana har kwana 40.
To wasiƙun gayyata ba?
Wannan an gama rubuta su, mai martaba ake jira ya buga hatimi, da kanan zuwa jibi za a fara rubuta.
Lallai birnin Riruwai zai bar tarihi a duniya.
Ya aika san mulkin mu irin na Sarki Salahuddin ne na ƙasar Damascus da kuma Sarki Abdurrahman dan Alhaji na cikin Magana Jari Ce.
Da a sha biki biri biri.
Hamma da budur-budur.
Allah waziri.
Allah insha Allah.
Ranke daɗe, Jakadiya, me ya kamata a yi? Ranke daɗe, ba don mun isa ba. Muke so ki ba mu dama yadda muke so a bikin nan. Saboda kyawawan halaye irin na Marwan, kowa yake so ya taka rawarsa a bikin nan.
Na san wannan, amma an ce ba kyauta tukuici. Mai martaba zai gayyaci 'ya'yan sarakunan duniya, kuma wasu za su zo da matansu. Kuma dole a tanadar musu masauki a cikin gida.
Wannan haka yake.
Ni kuma zan gayyaci matan sarakunan duniya.
Wani tashin duniya. Matan sarakunan duniya, 'ya'yan sarakunan duniya a garin nan? Zan ke daɗe. Zan so ni ma ki bani dama in gayyaci duk wata jakadiya da take gidan sarauta a duniyar nan, wadda ta kama daga birnin Sin, birnin Bagadaza, birnin Hindu, birnin Kano.
Za a yi.
Zan ke daɗe. Wannan biki shi zai zama ɗaya daga cikin manyan bukukuwan duniya, tun daga kan Sarki Askandaru da Sarki Sha har zuwa ga Sarkin Musulmi Abubakar na uku na Sokoto.
Za a yi.
Mai dabino, ya gari? Madalla.
Lafiya muka ce baka zo fada ba, da can ma gida zan je ko lafiya.
Wallahi lafiya ne, an tashi ne?
A an tashi. To an tashi yanzu ma mai martaba ne ya sa na aiki a je a ɗan shirye shirye saboda ka san bikin Marwan dan sarki zai ya zo.
Eh, ni ma yanzu zan fara shirye shirye.
Ai babu kai a wurin da aka ce za a yi.
Yau
Cewa ƴaƴansa biyu za su je gaba ɗaya biki ne na samari, saboda haka duk su ne kawai za su.
Ka san ko inda muke da shi?
To yalla bai ko ba ni ba duk ko ɗan yayi a garin nan ai ya san wane ne. Ya san kai ciro ne kuma iyayen ba. To mulkin nan Allah ne kawai ya ba shi.
Shi ne zai tura 'ya'yan nasa. Shi ke nan. Mu gani ai dai ni ne ko to kowa ci tuwo da ni ya isha. Wallahi. Ba komai. Ba komai, madalla Allah ya sa. Madalla. Allah ya sa. Ai tun zan da yin kan kara ne masa na itace.
Kawai ki je ki ɗauke mu ki kai mu je a tara kuɗi. Gashi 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 to abin ya tabbata. Kin sa mu mun je wurin boka, gashi abin babu abin da ya tasiri a kai, gashi Allah ya kulla abu. Dama ka ishe ka hana abin da Allah ya yi? Ni ce munafuka. Eh, ni za ki ce munafuka. Eh, mana waye ya zagin zuwa gurin boka? Ke ce kika ce mu tafi wurin boka. Ni ce ma kirki ya tabbata a lahu. Ni ce ma kira. Ni za ki ga ni ce ma kira. Na faɗa. Eh, ni za ki lokacin a hanci. Eh, ni. Kin san fa ni tsoron ki nake ko? Ni za ki dungura wa hanci.
Haba haba dan Allah wannan ba
Kin sa jiki ya ta zo nan gurin.
La ilaha.
Ta saka lura da riba ɗaya ban kaɗan Ta kai wurin boka.
Ka ji munafuka. Ya isa.
Hanyar ruwa ai gangare ne. Mai gyaɗa da ramatu.
Allah wajen na kai lalace.
Ya isa.
Ni ban san yadda tonon asiri ba ce ke
Komai ya riga ya wuce. Ni dai in saboda ni ma ake wannan shi kenan, ni dai na bar ma Allah komai ba wani.
Ina ni kunya. Allah Allah ne kin ji kunya. Mai gyaɗa mai gyaɗa kin ji kunya a duniya nan. Kurani kin ji kunya. Munafuka kawai.
Subhanallah.
Alga danga. Dan sarki jika sarki ya gari? Lafiya lau. Madalla. Ya baka yi abin da ka tafi wajen sarauta ɗan sarki ruwa din.
A aini zan fara yin gaba kawai.
Abin da muka ta rikici kenan da mahaifiyar tafi da. Tana nata za a tura ana muna kai. Ka gani?
A ai mai martaba ya gama shirin cewar dama mu ne za mu fara yin gaba.
To a wannan abin da kaga tana yi ba a banza take yi ba saboda ta riga ta mallake kowa.
Mu za ta gaya wa asiri?
In yaro wanda ya riga kwanciya dole ya riga ka tashi. Kai dai ka nemi tsari. Mu ɗin nan da kake gani da ni da mahaifinka ba irin wahalar da mu sha ba, jefa mu jeji mu dawo, a jefa mu mu dawo. Ya fi sa ƙirga ya addu'ar iyaye ce mu ma take da mu.
Inda dama na san ina tare da ku, ayin Allah yadda ba za mu taɓe ba.
Kaga riƙe wannan ka amfani da shi ka je ka hari tafi da shi.
Tafi da kuma kawo.
Eh, ya ana wannan da yaƙi da makan bibi ne.
Ba sai an gama da ɗayan ba sannan a haɗu ɗayan. Kuma ka kwantar da hankalinka dan ni ina kwance ina bacci a mafarki na gani na ga kai ne sarki. Ƙwarai kuwa. Ba kai ne ɗan kana ba? Ƙarshen sarauta kenan. Kai jikan kana ne. Ai ni kaina nan da kake gani, ni kaina ƙanin mahaifinka ɗin da kake gani, ni talakan ka ne. Kuma zan ƙara ma bayani sosai akan wannan laya yadda za ka yi amfani da ita.
To na gode.
Eh.
Tashi lafiya.
To Allah ya sa. Eh, je ka jikan kana. Eh. Eh. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Mun gode ma. Mun buga dai. Rai da an kille fara kai. A'a. Lafiya ne.
Na gajiya.
Lafiya ɗin. Madalla.
Lafiya.
Kai na fito nema.
Ikon Allah, to ni ko kawo.
Kai jama'a ta tabbatar rikici a kanka. Ana ta dayu a kanka.
Kai na kawo.
Bare kuwa. Abin da ya sa ka ga muna ta wannan rikicin. Abin da ake mana ni ba na jin daɗinsa. Ba na jin daɗi. Mu ba za mu manta da kai ba saboda kakanka shi ne ya koya mana fiƙiu da Qur'ani a garin nan.
Ikon Allah.
Ka gani? Kuma kai ma ɗan sarauta ne.
Haka ne.
Gaba da baya. In mai martaba zai fifita Haidar a kanka. Har ma ya rinka kiransa Maina, ma'ana mai jiran gado kenan. Kuma billahi la ilaha illa ko kowa zai kira shi da Maina. Ni dai da Haidar zan kira shi. Ba ma wannan ba ma tukunna. Wai ya maganar bikin nan?
Bikin naɗin ɗan sarki?
Ya ɗan sarki ne.
Ni ma zan je kawo.
To, za ka je?
Eh, zan je.
Eh, amma a tawagar Haidar ɗin ko?
Kawo, ban fahimta ba. Ai ni ma da tawagar ta zan je.
A'a, kai ba da tsayin sa za ka je.
Kai! Kawo, wallahi tallahi ba za ta saba ba. Ai mu ma 'ya'yan gidan nan ne, haihuwar mu aka yi, sarautar nan kuma ita ce ta haife mu. Saboda haka wallahi kawo ba za ta saba.
Yayi, na gode ma, na gode ma, kuma ka bi ni sau da kafar sa ka hanya.
To kawo.
Yawwa. Ka riƙe ta.
Kawo, da wannan?
Eh, ka riƙe ta.
To ai kawo, ina tabbatar maka da cewa da wannan ba ma Maina ba, har Aliyu sai mun ga bayan shi.
Ai ba a gudu a ce za a so sa ɗuwawu. Dole sai dai a yi ɗaya. A gama da Haidar ɗin na so sai a dawo sai ku yaƙi juna. Ba haka ba yi. Ka ba a hankali ka kuma bi ni sau da ƙafa, sai a hankali a hankali sai na ɗora ka kan ragaman mulki.
To kawo, kai kuma fa?
A yau kuma ni yanzu ai ka samu ne na samu.
Haka ne.
Eh.
To kawo, ina tabbatar maka da cewa duk abin da ka umarta haka za a yi.
Shi kenan.
Kuma Allah ya sai mun ga bayan shi.
Yawwa. To madalla, madalla, madalla.
Na gode. Godiya nake.
Yawwa. Kai dai ka yi amfani da abin da muke na kai. Eh, eh. Madalla, a hankali, a hankali, a hankali sai na gama girgize 'ya'yan kanya, billahi lazi. Da mu kwa fito da mu ya sha.
Wato ku marasa mutunci shine kuma shigo kan sarki ko sata ko ban ku lokaci.
Ranka daɗe,
Dan ba su da mutunci
Sata, sata, ne?
Wai, tuba muke yi.
A ina?
Tuba muke yi.
Gandun sarki. Bai ka bai.
Mai martaba.
Kuma ka cuce ni. Ai sata a gandun sarki a ce ni ba sani ba. Eh? Wannan aikin ai.
Tuba muke yi.
Tuba muke. Tubar wa Allah.
Wayo.
A nan dai babu shi.
Mun tuba Allah.
Allah sai tubar wa Allah wallahi.
Wa Allah mun tuba.
Allah mun tuba mun tuba. Wayo Allah. Mun tuba mun dan gyararriya nan.
Wayo Allah.
Cire riga. Wallahi cire riga wallahi.
Tuba muke, tuba muke, tuba muke.
Cire riga, cire riga.
Tuba muke.
Cire riga, cire riga, cire riga,
Tuba muke.
cire
Haba kawo. Yanzu ka duba wannan sandar da kanka. Haba kawo, kada ku mai da rayuwar fada kamar rayuwar jaki mana. Kamar ya rayuwar da jaki shine kawai ake dora mai kaya kuma a ringa matarsa. Da Sauki kawai sai a daure shi. Ga ba wani ala kenan. Dan Allah kawai dinga kai. Tashi. Tashi.
Ku ci gaba. Ku ci gaba.
Da Allah kawo ba dinga sanin da lafiya. Amma tunda zai zama kamar da abinci. Haka. Amma haka shi ke da ba shi lura na sarauta aka dinga kamar ana tunanin kamar ko ne da Allah kawo wasa da za a ɗauka cikin.
To. Ka ga yaro. Eh. Ya girma. Uwarsa ba ƙwaryar nono ta ɗauko, ni na je na turo ta nace ta zama wa sarki. Ah, ya shi ni zai wa lalata.
A'a, haba ai bai ba. Uba ne bai ba. Ai zai
Kai kuma Allah ya ma jiki amma na banza. Wallahi ashe kai wannan ne huhu na hu da kai.
Amma na ba lokaci.
To kada duk kimanin kaka ce kan nan dan ka yake yi.
Allah babban masallacin jama'a muke kana.
Ikon Allah, wallahi ni ma bako ne.
Kai ma bako ne?
Ba mu daɗe sauka ba. Ina tawagar maina ne dan sarkin Sham.
Na muna tare da Yarima ne.
Na'am. Ikon Allah, baka da sauka, ranka da ya hanya. Barka da sauka. Ai ranka da garin nan ya ban sha'awa. Yana da daɗi.
Sai ma kai na gani abin mamaki.
Ikon Allah. Ai tun da na sauka nake annashuwa.
Alhamdulillah.
Amma ranka da an yi gaba za a iya samun yan gari. Sai a tambaye mu.
Ma duba.
Yawwa. Sauka lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu martaba yan sarakuna, a madadin dan sarkinmu muna muku sanin zuwa. Kuma wannan taro da aka yi taro ne na tarihi. Taro ne wanda yake da tabbatar da zumunci, wato zumunci a tsakanin zamantakewar sarakunan nan namu. Kuma wannan taro da aka yi zai shiga cikin tarihi, a cikin tarihin ainihin rayuwarmu ko kuma na al'adunmu. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya bar zumunci. Kuma a madadin mai martaba ya umarce ni da cewa to yanda kowa ya zo Allah ya mai da shi gida lafiya. Assalamu alaikum.
Dan Shehu.
Ni ma a yau za na nuna farin ciki na, sai mu gode wa Rabbi Ubangiji na. Wano Allah ya ƙara maka lafiya. Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Jarumin jarumi kuma ɗan kanawa, wani ne ya yi mana zo ya bawa, da cikin gari abin sha'awa ga kowa, tatsuniyar nan ta kakannin mutum baya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Ali Da zare tana da wuyar bacewa, ni ma Halifa na zo ba na gushewa. Yau a murna ina tun bayantawa, domin abin da kai mini sai fa godiya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya. Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Gwanina, ni da kaina, na yi murna, na yi roƙo Allahumma baka kwarjini, farin jini ko ya baka irin na sangariya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya. Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Bani dauta idan ka sake ka tuma, domin ko kun san ka ba su haɗu da juna. Ni sahabi ko gama abin nufina, a daɗe ana yi haƙiƙa sai ta gaskiya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya. Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
A Hausa an ce mutum na gari na kowa, addini na hore ka ka ginawa, ka rinka halin da ka gwada tallafawa, a rayuwa za ka ke gaba ba ka yin baya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Yana na samu kaina murna, sahabi na jingina maka hannuwana, Halifa mai na murna na yi godiya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Fatan da kukan gare mu gamar kafinci, sarki ya amsa rabbi duniya.